To, da farko dai, kamar yadda ita babban Chief Judge ta, Chief Justice ta faɗa, wannan abu ya zama kamar cin kwan makauniya. Duk shekara kusan ko ce ko duk wani lokaci ana ta tattauna akan matsala ƙwaya ɗaya. Akwai ɓangarori da dama da ya kamata a kalli abin, wanda wayannan ɓangarori su suke samar da tsaiko ko suke hana a yanke shari'a ko a yanke wa wanda ake zargi da aikata laifi hukunci cikin gaggawa. Na ɗaya, daga ɓangaren 'yan sanda, saboda doka ta sa su ne za su yi bincike idan ana tuhumar mutum da laifi. So a ka'idan doka, daga lokacin da ake zargin mutum ya aikata laifi, wanda laifin nan kuma ya kasance abin da ake cewa capital offense, wato babban laifi ne. To na ɗaya dai, doka ta haramta ma 'yan sanda ba da beli a wannan gaba. So abu na farko da za su fara yi shine, kuma doka ta hana su su riƙe mutum sama da awa 24 under normal a ne ba da wani kwakwaran
Kwaka dalili ba haka.
Yawwa, so kafin su gama bincike, normally abin da suke yi shine sai su tafi karamar kotu ta magistrate court su nemi izinin a aje wanda ake tuhuma a gidan yari kafin su gama bincike. So daga nan zai bar wurin 'yan sanda, sai a tura shi prison. Idan aka tura shi prison, to a ka'idar doka da sun gama bincikensu za su yi duplicating case file din, sai su tura wa ma'aikatar shari'a ƙarƙashin ministan shari'a kenan, in a jiha ne ƙarƙashin kwamishinan shari'a. To su kuma za su karanta file ɗin su ga, okay, to a kan binciken da 'yan sanda suka yi, shin akwai yiwuwar in an kai wannan da ake zargi da laifin kotu akwai shaidu da za su iya tabbatar da laifin? Idan akwai ko babu, sai su fitar da advice cewa okay, eh, mun gani akwai shaidu da za su iya tabbatar da laifin, saboda haka a kai shi kotu. Sai su framing charge da za a kai shi kotu. In babu, sai su ce a'a, babu shaidu, ba zai yiwu ba, saboda haka based on binciken da 'yan sanda suka yi bai kamata a kai shi kotu ba, a sake shi, ko kuma a'a, laifin da ake tuhumar shi da shi bai kai haka girma ba, laifi kaza ya kamata a tuhume shi da shi. So wannan process din gaskiya yana ɗaukar lokaci fiye da yadda ake tunani.
To wa suke haddasa jinkirin? Su jami'an 'yan sanda ne koko jami'ai a ma'aikatar shari'a?
Gaskiya a ɓangare biyu ne. Mafi yawanci jami'ai ne daga ɓangaren ma'aikatan 'yan sanda. Because na sha samun mafi yawancin lokuta in mutum ya daɗe a prison, in aka je high court neman belin shi, lauya daga ma'aikatar shari'a in ya zo sai ya ce har yanzu 'yan sanda ba su turo musu da case file ɗin ba, ballantana ma su ga cewa akwai yiwuwar a kai shi kotu ko babu yiwuwa. So su ba ma su san ci da magana ba gaba ɗaya kenan.
To a fahimtar ka da kuma kwarewar da ka samu a wannan aiki, kana ganin cewa wasu matsalolin da ganga ake haddasa su? Domin a cikin bayaninka ka nuna cewa akwai wasu ƙa'idoji da ya kamata a bi na sanin ainihin ma gundarin laifin da mutum ya aikata kafin ko wanda zai sa a bashi belinsa ko kuma akasin haka. Menene ka fahimta yake haddasa wannan jinkiri?
Gaskiya abin da yake haddasa jinkiri shine babu cikakkiyar alaƙa ta aiki tsakanin ma'aikatar 'yan sanda da ma'aikatar shari'a.
Au, to ana zaman doya da manja kake so ka ce?
Ba zaman doya da manja ake ba, amma ana zaman 'yan murna, kowa inda ya kalla daban.
Bata mutu ba da ɓalgace. To me kake so ka ce? Ka za ƙara mana bayani?
Eh, abin da nake bayani akai shine, yanzu misali ana tuhumar mutum da ya aikata laifin kisa. 'Yan sanda su ne point na farko da maybe su aka yi ma reporting cewa wane ya aikata laifin kisa, suka je suka kamo shi. To da suka kamo shi fa za su fara bincike ne. A wannan binciken nasu, in suka fara bincike ya kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, sati ɗaya a wajen su, sai su ruga su tafi magistrate court su nemi remand order a tura shi prison. So in aka yi rashin sa'a, daga nan point ɗin da aka tura shi prison, kaga dai ya bar hannunsa ai. To mafi yawancin lokaci kawai sai a nan da fayil ɗin a aji.
To ita kuma ma'aikatar shari'a ƙarƙashin ministan shari'a ko ta jiha ƙarƙashin kwamishinan shari'a ba ta san ma an yi wannan laifin ba.
Bare ma ta shiga tsakani.
Bare ma ta san cewa okay, to me zan iya yi.